بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الله لا إله إلا هو، له الحمد في الأولى والآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة، من إله غير الله يأتيكم بضياء، أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة، من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه، أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba ‘yan uwa musulmi, iyaye mata da muka hallara a wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka sanya sunan ɗaya daga cikin sahabban annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan babban abokin annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗan aljanna, ɗaya daga cikin asharatul mubashiri na fil janna, shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, a wannan gari mai albarka, garin Kazaure. Yan uwa musulmi, tun daga bakin shugabannin wannan ƙungiya mai albarka da kuma shugabannin Women in Da'awa na wannan gari mai albarka, iyaye mata, mu ne kowa gaisuwar Islama: assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijira annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya yi daidai da yau muna 13 ga watan uku, Miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara ta 2024. Ya Rabbi, muna roƙonka Allah ya samu idanka mu bari danka. Allah, muna bara, muna roƙo a gare ka, Allah ya karɓi ayyukan mu gabaki ɗaya. Allah, kada ka samu ɓata bayan ka karɓa. Kamar yadda kuka ji an bayar da sanarwa, in Allah yadda za mu dinga haɗuwa lokaci by lokaci, ba don komi ba sai don karatun abin da zai kawo mana ci gaba a cikin rayuwarmu ta addinin Musulunci. Shi al'amari na addinin Musulunci, duk yadda ɗan adam yake ganin ya sani, ko ɗan adam yake ganin yana da gwanewa, to hikima ta Allah shi ne ya ce a dinga tunatarwa, domin tunatarwa tana amfanin mumini. Wanda duk ka bai damu da al'amari na wa'azi ba, al'amari na karatu na addini, to akwai ban tausayi ga rayuwar shi. Domin kuwa in ba a tunatarwa, babu yadda za a yi ɗan adam, saboda irin jarabawa da Allah ya wa ɗan adam, daga cikin ɗabi'a ɗan adam akwai mantuwa. In ba a tunatarwa, da yawa akwai abubuwan da ɗan adam ba zai iya tuna da su ba a addinance ma balle yi. In ba manta ba, lokacin da annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya bar duniya, Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya zare takobi, yana faɗa cewa duk wanda ya ce annabi ya bar duniya to zai sare kanshi. Lokacin da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya zo ya shiga ɗakin Aisha radiyallahu anha, ya dibi annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya gane cewa annabi ya bar duniya. Ya ce, "Kai rayayye ne ko da baka nan." Da ya fito waje, abin da ya fara gaya ma mutane: "Man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allah fa inna Allah hayyun la yamut." Har ya jawo wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Wannan yasa Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya tuna da cewa lallai Allah subhanahu wata'ala, annabi ya riga ya gaya musu, Allah ya saukar da ayoyi waɗanda suka nuna cewa annabi zai bar duniya. Allah ya gaya ma annabi, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Da haka idan ba a tunatarwa, babu yadda za a yi ɗan adam, koda ya karanci abu a addinance, ya iya tunawa da abin da ya karanta. Allah ya gafarta muna. In Allah ya yarda, cikin wannan wata mai albarka, in Allah ya ara muna dama, muna da yawancin rai, za mu yi tafsiri ne a cikin Suratu Yusuf in Allah ya yarda. Ba don komi ba sai don irin darussa da suke a cikin Suratu Yusuf da abubuwan da ta ƙunsa. Suratu Yusuf, tun daga Suratul Fatiha, Suratul Nas, babu wata sura da ta ba da tarihin Annabi Yusuf cikakken tarihi daki-daki in ba wannan sura mai albarka ba, Suratu Yusuf. Suratu Yusuf tana ɗauke da ayoyi 111. Wannan sura ta Suratu Yusuf tana ƙunshe da faifai har wajen faifai 17.
Idan ta yi magana akan wannan abu, za ta fita ta shiga wani har zuwa ƙarshen wannan sura in Allah yadda. Mai yiwuwa ƙila mu yi kwana 15 ko 17 wajen fassara wannan sura mai albarka, ko kwana 20. Abinda muke roƙo, Allah ka datar da mu da faɗin abin da yake daidai. Kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka yafe muna. Wannan sura, Suratu Yusuf, sura ce makiyya wanda ta sauka ne kafin hijira. Ta sauka annabin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ban Makka, bai kai Quba ba, Masjid Quba, zuwa Madina zai yi hijira, sai aka saukar da wannan sura. Kenan ya nuna muna sura makiya, idan aka ce sura makiya ce, ba wai ana magana akan sura wadda ta sauka a garin Makka ba, a'a, sura wadda ta sauka kafin hijira. Shi yasa aya da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya ta al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, an saukar da ita ne a garin Makka, amma aya ce madaniya. Ba dan komi ba, ta sauka ne ba'da al-hijra, ba wai qabla al-hijra ba. Dan haka duk sura ko kuma aya da ta sauka qabla al-hijra ana kiranta sura ce makkiya. Wadda ta sauka ba'da al-hijra ana kiranta sura ce madaniya. Don haka abinda muke roƙo Allah subhanahu wata'ala, Allah ya datar da mu kuma ya ba mu ikon aiki da abin da yake cikin wannan sura. Allah rama iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah subhanahu wata'ala ya buɗe wannan aya, wannan sura da suna alif da wasu harufa guda uku, huruful muqatta'a. Allah ya ce alif lam ra. Malamai da dama sun yi ta bayani da fassara akan menene wa'annan huruf ɗin suke magana. Amma babanmu, kakanmu, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bidhalik. Su dai waɗannan harufa guda uku ire-irensu suna da yawa, irin su alif lam mim kaf ha ya ain sad da sauransu, yasin, suna nan da yawa. Allah subhanahu wata'ala ya ba iliminsu da ma'anarsu ba tare da ya bayyana ba, domin ya nuna muna mu ɗan adam ba wai kowane ilimi ne Allah ya bayyana muna ba, don mu gane cewa shi ne wanda ya fi kowa ilimi a duniya, shi ne gagarbadau. Duk wani ɗan adam yana da naƙasu duk yadda kake gane da ilimi. Shi yasa da yawa idan ka ga mutum na bugun gaba da cewa shi ya san komi, wallahi ƙarya ne. Za ka dai san wani abu, wani abu kan ba za ka iya sani ne ba. Kuma ilimin Alƙur'ani, har ɗan adam ya koma ma Ubangiji ba zai iya kai ƙarshen ilimin Alƙur'ani ba. Sai dai ɗan adam ya yi abin da yake iyawa gwargwadon fahimta ta yi, Ya yi karatun da yake yi gwargwado har ya koma ma Ubangiji. Amma ilimin Alƙur'ani, ɗan adam zai yi rayuwa ta har ya ƙare bai kai ga ƙarshen abin da ya shafi ilimin Alƙur'ani ba. Allah ya ce, tilka ayatul kitabil mubin. Wa'annan ayoyin ko wa'ancan ayoyin wayanda Allah zai bayyana muna, al-ayat bi ma'ana huna, wasu malamai suka ce al-hukum, hukunci ake magana. Akwai hukunce-hukunce da wannan sura za ta zo da su, akwai abubuwa da wannan sura za ta zo. Tilka ayatul kitab, alkitab bi ma'ana alquran. Dama daga cikin ma'anar daga akwai alkitab, ana kira ne alkitab. Tilka ayatul kitabil mubin, ayoyi ne bayyanannu waɗanda babu ƙarya a cikinsu, babu wani exaggeration a cikin waɗannan ayoyin da za a bayyana. Dukkanin wani labari da za ka gani na littattafai da ake rubutawa, za a iya samun ƙari ko ragi a ciki, amma Alƙur'ani babu ƙari, babu ragi a cikin shi. Littafi ne gagarabadau. Shi yasa Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin. Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Allah ya amfani da inna, uslubul azma, ya ce mu mun saukar da wannan inna anzalnahu qur'anan. Me ma'anar qur'an? A yaren Hausa idan aka ce Alƙur'an, ana magana akan abin karantawa. Don haka an yi Alƙur'ani ba don a kai shi gida a aje ba, a yi ƙawar ɗaki da shi, a yi wani fashion na ƙawa da shi. A'a, an yi Alƙur'ani ne don a karanta. Shi yasa annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta Alƙur'ani domin Alƙur'ani zai zo gobe alkiyama yana ceto ga masu karanta shi. Don haka an yi shi don a karanta. Shi yasa Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Shi yasa Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana lidhikr. Mun sauƙaƙa Alƙur'ani domin ambato. Ba don komi aka yi Alƙur'ani ba don a dinga karanta shi, ana karanta shi, ana umfana da abin da yake cikin shi. Don haka shi yasa Annabi ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. A wani hadisi annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce man qara'a harfan min kitabillah, duk wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin littafin Allah, wato Alƙur'an, falahu bihi hasana, yana da lada ɗaya ta dalilan karanta Alƙur'ani. Wal hasanatu bi ashri amsalha, duk lada ɗaya kwatankwacin lada 10 ne. Annabi ya ce la aqulu alif lam min harf, ba wai in nace duk harafi ɗaya ba ina maganan alif lam min harfi ba, a'a, walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Ina nufin alifun harafi ɗaya, lamun harafi biyu, mimun harafi uku. Annabi ya yi hadisi ya ce mashtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Annabi ya ce mutane ba su taɓa haɗuwa ba fi baitin min buyutillah, daga cikin ɗaki daga cikin ɗakunukan Allah, wato masajid.
Yatluna kitaballahi, suna tilawar littafin Allah a tsakaninsu, wa yatadarasunahu bainahum, suna darasin wannan littafi a tsakaninsu, face illa nazalat alaihim sakina, sai Allah ya saukar da natsuwa a gare su, wa ghashiyatuhum rahma, rahama Ubangiji za ta lulluɓe su, wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku za su yi musu inuwa daga da fikafikansu saboda dalilin karatun Alkur'ani. Da haka shi yasa Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, kuma mun saukar da shi da yare na Larabci, saboda a duniya babu wani yare da ya kai yaren Larabci muhimmanci da albarka da daraja a duniya. Yare ne wanda 'yan aljanna za su yi magana da shi, yare ne wanda yaren annabin Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka sanin Alƙur'ani, sanin Larabci wani abu ne wanda ya kamata dukkanin musulmi ya yi ƙoƙari ya san Larabci don ya san ma'anar Alƙur'ani. Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Ya nuna Alƙur'ani masu hankali ne kawai ke iya fahimtar shi, masu hankali ne ke sanin menene ma'ana Alƙur'ani. An saukar da shi ne saboda masu hankali su san ma'anar shi, su fa'idantu da ma'anar shi, su karanta shi, domin mutum ya samu wani abu da zai fa'idanta da shi a rayuwar shi. Ba abu ba ne wanda aka yi wanda ɗan adam zai mayar da shi wani abin disko ko kiɗe-kiɗe, don za ka ga da yawa wanda yake sauraren wani abu wanda ba Alƙur'ani ba, waƙa ce ko wani abu, za ka ga yana tafiya ƙila yana faɗa ko yana wani abu kamar mahaukaci, ya ɗauki wasu ɗabi'u na mahaukata. Amma shi Alƙur'ani abu ne wanda ɗan adam yake samun natsuwa da karanta shi. Shi yasa Allah ya ce ala bi dhikrillah.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Alƙur'ani shi kaɗai ne abin da ɗan adam yana karanta shi yana samun natsuwa. Idan kana buƙatar kwanciyar hankali, babu abin da za ka karanta ka samu natsuwa da kwanciyar hankali kamar Alƙur'ani. Wannan sura za ka samu abubuwa da dama a cikinta wa'anda idan mai yiwuwa a rayuwarka ka taɓa shiga cikinsu, za ta kawo ma kwanciyar hankali da natsuwa ta dalilin sanin menene wannan sura take karantarwa. Shi yasa daga cikin darasin da take karantarwa shine kyakkyawan ƙarshe baya samuwa sai ga masu jin tsoron Allah da haƙuri. Su ne suke samun kyakkyawan ƙarshe ta dalilin jin tsoron Allah, ta dalilin sa haƙuri, sai Allah ya sa ɗan adam ya yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ce nahnu naqussu alayka
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Allah ya ce nahnu naqussu alayka, ba ilayka ba, nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas. Allah ya ce za mu baka labari Nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, mafi kyawun labari, mafi kyawun labari. Meye dalilin da yasa Allah ya ce ahsanal Qasas? Ba wai ya nuna dukkanin wata kissa da take cikin Alkur'ani ba mai kyau bace, la. Dukkanin wata kissa da take cikin Alkur'ani kissa ce mai kyau, amma saboda abin da kissar ta ƙunsa da babu inda za ka je ka samu a cikin Attaura ko Injila ko Zabura da za ka iya samun ƙissa ta Annabi Yusuf ka same ta cikakkiyarta kamar cikin wannan Alƙur'ani a cikin wannan sura. Da haka shi yasa Allah ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima auhayna ilayka hadha alquran. Da Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, me yasa Allah bai zo da shi da sigan mufradi ba? Allah bai ce qissa ba, sai Allah ya zo da shi da sigar jam'i. Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas da jam'i, domin ƙisoshin da a cikin wannan sura yawa gare su. Shi yasa kuka ji na ce muku tana da wajen faifai wanda ya kai wajen 17. A farko za ka ji ta yi magana a kan ikhwatu Yusuf, ta yi magana a kan shiga jarabawa da Annabi Yusuf ya yi, aka kada shi cikin rijiya. Daga nan fatake suka zo suka fitar da shi, suka je suka sayar da shi. Bayan ya fita cikin wannan jarabawa, ya shiga jarabawa kuma ta wato mata na garin Masar gabaki ɗaya. Bayan ya fita wannan jarabawa, ya shiga jarabawa ta shiga gidan kurkuku. Don haka ƙisoshi ne ba ƙissa ɗaya ba. Shi yasa Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, dan ɗan adam ya gane ba ƙissa ɗaya bace take a cikin suratu Yusuf. Shi yasa daga cikin abin da take karantar da mu shine illa 'yan ubanci. Zaka samu illa ta 'yan ubanci a cikin wannan sura ta suratu Yusuf, wanda wannan yana nuna da wannan da wannan suna nuna ɓangaranci, ba su ba 'yan ɗaki ɗaya ba ne. Duk wani alkhairi ba zai yadda ya kai hannun wa'ancan, addu'a ma yake yi, ubansu ɗaya, amma saboda mahaifiya ta raba su, addu'a ma yake yi, Allah ka sa wani ma ya mutu dai a huta. Ba don komi ba, saboda irin ci gaba da ya gani da ɗaukaka da ya ga Allah na ba ɗan uwan shi. Duk yadda wani zai samu, in naka ya samu ya fi a ce wani ya samu. To za ka samu irin wannan a cikin wannan sura. Shi yasa Allah ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. A can baya annabin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai da ilimi akan abin da ya shafi kissa Annabi Yusuf. Daga baya ne Allah ya bashi labari ta dalilin saukar da wahayi na Alkur'ani, ya samu labari akan abin da ya shafi rayuwar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Shi yasa ya ce bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin. Domin annabin Allah bai san kissa Annabi Yusuf ba sai bayan da Allah ya sanar da shi, ya yi mai wahayi ga abin da ya shafi kissa ta Annabi Yusuf. Allah ka datar da mu. Mu je gaba, Alaramma.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا. Ka tuna lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, idh qala Yusuf li abihi, ya ce ma baban shi, wane ne baban shi? Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Shi yasa Annabi yake ce mai Karim ibn Karim ibn Karim. Shine Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wato mai karamci dan mai karamci dan mai karamci, jika mai karamci. An tambayi annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wane ne ake ce ma mai karamci? Yace shine mai jin tsoron Allah. Aka ce ba shi ake nufi ba. Yace idan aka ce mai karamci shine Annabi Yusuf Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn Khalilullah. Shine Annabi Yusuf dan Annabi Yaqub, Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Khalilullah. Dan haka Allah ya tara albarka a dangin Annabi Yusuf, kuma ita ce zuri'a ta annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan haka shi yasa Allah ya ce idh qala Yusuf li abihi ya abati, ya babana. Yana daga cikin abin da ake buƙata, daga cikin abin da wannan sura take karantar da mu. Wannan aya tana karantar da mu cewa dukkanin wani ɗa da Allah ya ba yasa kana da mahaifa, to ka dinga kiransu ko kada ka ambace su da sunansu. Kamar yadda Annabi Yusuf ya ce ya abati, ya babana. Haka ake so ɗa ko yaushe ya dinga kiran mahaifin shi da wani suna wanda zai sa ɗan adam ya gane har yanzu ƙarami ne, ko da ya yi shekara 60, matuƙan mahaifin shi na raye, to har yanzu ya sani cewa shi ƙarami ne saboda akwai na sama da shi. Ya abati inni ra'aitu 11 kaukaba wash-shamsa wal-qamara ra'aituhum li sajidin. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam yayi mafarki. To da yayi mafarkin, waye je ya gaya ma? Na'am, me yasa ya gaya ma mahaifin shi alhali yana da abokani? Amma me yasa ya je ya gaya ma mahaifin shi? Maddalil, me dalili? Mahaifin shi ya je ya gaya ma, maimako ya gaya mawa, ya gaya ma abokanin shi ko wani kanin shi ko yayin shi, sai ya fara gaya ma mahaifin shi. Dalil shine abin da yasa ya gaya ma mahaifin shi, domin mahaifin shi ya jawo shi a jiki. Shi yasa baya iya gaya ma kowa in ba mahaifin shi ba. Haka ake son duk wata mahaifiya ta dinga jan 'ya'yanta ga jiki. Duk wani mahaifi ya dinga jan 'ya'yan shi ga jiki, ta nan ne za su iya bashi labarin halin da suke cika na rayuwarsu. Amma mahaifi ya zama kamar wani malakul maut. In ya kama hanya, daga an ji sallama shi a cikin gida, yara na gudu suna shiga nan da nan ana ɓoyewa, wai shi kamar wani zaki. Babu yadda za a yi ka iya fahimtar ya 'ya'yanka suke tafiyar da rayuwarsu.
Don haka daga cikin abin da wannan yake karantar da mu, mu sa 'ya'yanmu a jiki, mu rinƙa rayuwa da su don mu san meye damuwarsu, meye matsalarsu. Ta nan ne za mu gano wasu ɗabi'u da ba su da kyau, za mu iya ganowa don mu dakatar da su. Bayan rasuwar mahaifinmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu rahimahullah, da wata 2 mun fara fita da'awa. Na shiga dajin Neja, yankin Bargu Kainji da yankin Mashegu Local Government. Wasu wajaje ne, daji ne, dajin ƙwarai, hanya babu kyau, za ka ga kamar ma ba cikin Najeriya kake ba. Muka yi wajen kwana 10 a cikin dajin. Ina zaune da shugabanni na ƙungiya na wannan wajen, na ce musu, wallahi kun gan mu nan da kuka ga mun fito mun iya zuwa wajen ku da'awa, ba don da Allah ya kaddare mahaifinmu ya koya muna wannan aikin ba, wallahi da ba za mu iya ba. To tun yana raye, tun lokacin da aka fara fita da mu, muna fita turan muna ɓaci, a shiga nan da ƙyar a fito da wahala, har muka koma in za a fita da'awa in ba a je da mu ba kuka muke yi. Ya zamanto duk wata wahala da ake yi ba za mu ji wahala ba, mun riga mun saba. Ce musu inda bai koya muna wannan aikin ba, da ba za ku taɓa ganin mu ba. Lokacin da ya bar duniya, wannan alaƙar ta da'awa tsakanin mu da ku ta yanke, sai dai mu koma gida a masallaci mu aza kujera mu zauna muna darasi, ana kawo muna shayi, ana ɗan zuba a hankali muna shan gahawa. Nice amma dalili ya koya muna abin ya shiga jiki, Allah ya taimake mu, ya samu abin albarka, shi yasa ba ma jin wahala na abin da ya shafi harkar da'awa. Don haka ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙarin koya ma 'ya'yanki wasu ɗabi'u da halayya naki na ƙwarai, ki jawo su a jiki, shi zai sa ko da za su tashi su ɗabi'antu da ɗabi'u na ƙwarai. Shi zai sa idan suna cikin damuwa su iya zuwa su gaya miki ga damuwar da suke a ciki. Shi ya sa mahaifiya idan tana sa 'ya'yanta a jiki, hatta da wani ya ce yana son 'yarki, wallahi sai ta baki labari. Aiwa ne ya zo ya ce yana so na, keji keji mama ga abin da ya ce, za ki samu labari. Shi ya sa mahaifi ma idan yana sa 'ya'yan shi a jiki, idan ya yi tafiya kafin ya dawo za su zama mai security. Ai baba da baka nan, wata mata ta shigo gida ta tambayi mamanmu don Allah ta ɗan mata shinkafa, ta buɗe store ta ɗibi kwano 2 na abinci, ta haɗa mata har da mai da magi ta bata. Mahaifi zai samu sirri, ai da baka nan da wance da wance da Amira da wance fada suka yi a cikin gida, wance ma sai da ta zagi wance, wance sai ta yi zagi wance, sai ya sa a kira mai 'ya'yan shi, an ce kaza da kaza ga abin da kuka yi bana nan. Idan ma matan shi ne ke fada, 'ya'yansu in ya jawo 'ya'yan a jiki, idan ya dawo za su zauna, 'ya'yan za su ba shi labari, wance da wance da baka nan, mamanmu wance da mamanmu wance wallahi fada suka yi. Kai wance ma sai da ta kira wance da wance, sai da suka zo suka kama mata fada a cikin wannan gidan. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya iya ba mahaifin shi labari, ya ce inni ra'aitu ahada ashara kaukaba, na ga taurari 11. Idan ka diba cikin tafsirai, musamman Fathul Qadir na Imamu Shaukani da kuma tafsiri na Ibn Kathirin rahimahumullah, zaka ga sun kawo ahada ashara kaukaba, waɗannan taurarin sun faɗi sunayensu, amma daga ƙarshe suka ce wannan ruwaya bata da inganci. A fassarar nan yadda Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam ya fassara ta, yadda Alƙur'ani ya ba mu labari cewa ya ga da ya ce ya ga taurari 11, washamsa wal qamar, da rana da wata, ra'aituhum li sajidin, na gansu su nemin sujuda. Wace irin sujuda? Wallahu alam. Wasu malamai suka ce sujudar da suka yi shine inhina iras, sun dan sun kuyar da kansu ne. Amma ko da irin wannan sujuda suka yi, mai yiwuwa wancan lokacin ba a sa doka na haramci na yin sujuda ga wani ba. Amma mu a shari'ar mu, annabin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya hana a gurhana ma wani ko da gaisuwa za a yi. Annabi ya ce da ana wa wani sujuda, la'amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Yace wallahi da nayi umarni ga mata ta wa mijinta sujuda. Amma annabi kai ne bai da'awa kowa sujuda ba, har da kai karanka shi bai yadda ba. Idan zai sallama zai gaisa da sahabbai, yana ba su hannu su gaisa da junansu, ba wai suna sun kuyar da kai ba ko suna gurhanawa su gaida shi. La, annabi ya hana wannan. A gaba alaran sai mu tsaya aya ta ƙarshe in Allah yadda.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Qala ya bunayya, sai ce ya kai ɗana, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, kada ka bayar da labari wannan mafarkin da kai, kada ka ba 'yan uwanka labarin wannan mafarkin. Idan ka ba su labari, fayakidu laka kaida, za su yi ma makirci, makirci ko. Abinda za mu karanta a wannan aya, da yawa akwai 'ya'ya da Allah yake wa baiwa. Kun ga wannan sauka Alkur'ani da kuke gani, wallahi wataran tana da fa'ida, amma wataran ba ta dogo fa'ida. Dan akwai yaron da Allah zai bashi baiwa, idan aka zo aka bayyana shi, akwai mai kandun baka, in yayi magana kuma gabaki ɗaya za a kasa gane kanshi. Daga lokacin sai kaga yaro ya canza, an kasa gane kan yaro. Zaka ga yaro ne mai hazaƙa, amma yanzu duk ya koma gashi nan kamar bai gane karatu, kamar bai san inda duniya ta samu gaba ba. Shi yasa in Allah ya ba yaron ki baiwa, ki dinga ɓoye baiwar da Allah ya wa yaron ki, kada ki dinga bayyana ta. Ba wai abin zuwa ne gaban jama'a a yi ta bayyanawa ba, ai yaro na kaza kaza, a'a, a dinga ɓoyewa, saboda musamman wannan zamani da muke ciki, akwai waɗanda za su iya zuwa wajen bokaye ko malaman tsibbu su sa a haukatar da yaronki.
Su sa a dambala shi ya gane kane karatu ga baki ɗaya, domin suna ganin idan suka bar shi nan gaba zai zama wani abu a nan gaba. Da haka shi yasa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, mahaifin shi Annabi Yaqub ya fahimci nan gaba za a yi wani mutum mai daraja da mulki da albarka a rayuwar shi. Shi yasa ya ce la taqsus ru'yaka, kada ka ba da labari na wannan mafarkin da kai. Da haka 'ya'yanki akwai abubuwan da na rayuwarsu kada ki bayyana mu kowa su. Akwai abubuwan da ke kanki na rayuwarki ba a buƙatar ki bayyana mu kowa. Idan yaronki ko kuma yarinyarki ta zo ta kawo miki labari na wani abu da zai same ta na ci gaba ko zai same ta nan gaba, shi yasa da yawa idan kila aka yi miki alkawali za a baki 10,000 ko 50,000 ko 20 ko kujeran Makka ko mota ko wani abu, ki yi shu da bakinki, ki bari sai abu ya tabbata. In baki hattara ba, idan kika bayyana ga kyautar da wani zai miki, wata na iya zuwa ko kuma wani na iya zuwa ya hana a yi kyautar nan, dan ɗan uwan shedan ne ko ƴar uwan shedan ce. Yana daga cikin dalilin da yasa Alƙur'ani yana karantar da mu wasu abubuwa na rayuwa, yadda za mu tafi da rayuwarmu, sannan ya za a yi mu ci nasara in mun bi abubuwan da Alƙur'ani ya karanta. Duk wani wasan kwaikwayo ko kuma wasu waƙe-waƙe ba su iya ɗora ɗan adam ga abin da zai sa ya ci nasara a rayuwar shi, amma Alƙur'ani zai ɗora ɗan adam ga abin da zai kawo mai cin nasara a rayuwar shi. Mu diba mu ga cikin ayoyi 3 zuwa aya 2, Suratu Yusuf ta ɗan karantar da mu ya za a yi murƙi wasu abubuwa da za su amfani rayuwarmu, su amfani rayuwar 'ya'yanmu, ta hanyar ƙoƙarin jawo su a jiki da ba su dama su dinga bayyana muna damuwarsu. Za ku ga Bature kan shi baya yin bacci sai ya je ɗakin 'ya'yan shi, ya je ya diba me suke yi, in suna chatting da wayoyi da mi, ya karɓe wayoyin, in TV ce ya kashe, ya kashe gwalob da komi, sai ya kashe ya tabbata sun yi bacci, sannan Bature ya je ya bacci. Wanda wannan ita shine abin da ya kamata mu musulmai, abin da addini ya karantar da mu mu dinga yi. Amma da yawa za ka ga wani bai koda mu da 'ya'yan shi ba, sun yi sallah ko ba su yi sallah ba, oho, sallar subahin cikin jami'i suka yi ta, sun yi ma ba su yi ma bai damu ba. Shi dai kawai in ya tashi meye gaban shi, meye rayuwar shi, rayuwar 'ya'yan shi bata dame shi, abin bai dame shi ba. Mun yi zaman lokacin da mahaifinmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu rahimahullah, idan aka yi sallar subahin ba wanda zai wuce ya je ya koma ɗaki ya yi bacci sai mun zo mun gaisa da shi. In ya fito masallaci muna nan tsaitsaye muna jiran shi. Da ya fito zai ce assalamu alaikum, ya baka hannu ku gaisa, yana barakallahu fikum, barakallahu fikum, Allah ka yi muku albarka. Wannan abu na farko da za mu fara wayuwar gari da shi. Abu na biyu, attendance ne, domin ya gane shin ka fito sallah ko baka fito sallah ba. Ya sake koma idan baku fito ba, ya je inda kuke bacci ya ga meye dalilin da ya sa wani bai fito sallah ba.
Muna roƙon Allah ya gafarta mishi, Allah ka yi mishi rahama, Allah ya sanya kabarin shi, Allah ka sa kabarin shi ya zama rawdatan min riyadul janna, Allah ka biya shi da gidan aljanna. Inda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladar shi. Inda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi ne, Allah ka yafe muna. Ya Rabbi, muna roƙonka ka karɓa muna ibadunmu na wannan wata da wajen wannan wata gabaki ɗaya. Allah, kada ka samu ɓata bayan ka karɓa. Ya Rabbi, muna roƙonka kamar yadda ka haɗa mu a nan, Allah ka haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Allah ka ciyar da mu da halaliya, ka nisantar da mu da haramiya. In Allah ya yarda, lokaci by lokaci, kamar yadda muka faɗa, za mu ci gaba da karatun wannan sura har Allah ya samu kai ta. Kuma za mu samu lokaci, kamar yadda Women in Da'awa suka kai min ziyara jiya a masauki na bayan sun dawo da'awa. Insha Allahu za mu samu lokaci wata ran mu dinga kai ziyara a wasu ƙauyuka, mu je mu yi musu tunatarwa, mu dawo in Allah ya dabe izinillah, kafin Allah ya sa wata Ramadan ya ƙare. Abinda ɗaya na yi mamaki, da suka je mafi yawan wajaje ina ganin matasa a cikin harkar da'awa, amma sai na ga kawai mafi yawansu duk dattijawa ne. Don haka ya kamata matasa kada ku bari a bakku baya. Aljanna ba ta dattijawa ba ce kawai, har da matasa. Wajaje da dama yanzu Allah ya samu abin albarka, za ka ga iyaye mata 'yan agaji, matasa ma sun ɗinka uniform na agaji, ba don komi ba saboda neman yardar Allah, da Allah ya sa wannan aiki ya zama dalilin shiga su aljanna. Don haka ku yi ƙoƙari, wannan aiki na addini aiki ne mai daraja, mai albarka, aiki ne wanda ɗan adam yake yi ba don a biya shi ba, yana yi ne don Allah. Don haka muna roƙon Allah ya karɓa muna. Inda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladashi. Inda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi ne, Allah ka yafe muna. Ya Rabi, muna roƙonka ka samu cika da imani. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.